Barka huɗubar yau a gurguje tana magana ne akan ƙauracewa Alƙur'ani, hajarul Qur'an, wato ba Alƙur'ani baya. A wayi gari mutane sun yi watsi da Alƙur'ani, wanda yin watsi da Alƙur'ani yana nan hanya daban-daban. Idan mutum bai fada wata hanyar ba, za ka samu shaidan ya rinjaye shi zuwa wata hanyar. Al'umma, Allah ta'ala ya fifita wannan al'umma ya bata Alƙur'ani. To sai dai Alƙur'anin ka ce amfaninsa dai ba ya da yawa kamar yadda za mu ji a wurinmu, saboda ya koma littafin karantawa idan an gina sabon gida, ko kuma wato littafi da aka maida shi wani abin da ba domin shi aka saukar da shi ba. Wato shi Alƙur'ani ba littafi ba ne na karantawa don ka gina sabon gida, ba don haka Allah ya saukar da Alƙur'ani ba kamar yadda za mu ci. Idan ka duba aya ta 30 cikin Suratul Furqan, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai kuka zuwa ga Allah cewa lallai mabiyansa, mutanensa, waƙa ce kabilarsa ta Qurayshawa sun riki wannan Alƙur'ani abin ƙauracewa, sun yi watsi da wannan Alƙur'ani. Wannan kuka ne manzon Allah ya kai wa Ubangijinsa a lokacin da Allah ta'ala ya saukan masa da wannan aya kuma a matsayin wahayi, cewa to kun ji abin da kukanku da manzanku ya kawo zuwa ga Ubangijinku. Babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathir da ya tashi fassara wannan aya yake cewa abin ya faru ne saboda su mushrikai ko ana karanta Alƙur'anin ma ba sa saurare, ba sa jin abin da ake karantawa, suna yin halin ko in kula da Alƙur'ani. Ana karanta Alƙur'ani kai ka ce mutumin da ake wa magana da Alƙur'anin ba da shi ake magana ba. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Lalle wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai batar da shi ba, wanda Allah ta'ala ya batar da shi ba ka taɓa samun mai shiryar da shi. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan doron musulunci. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mu muna musulmi. To idan aka ce ƙauracewa Alƙur'ani, malamai suka ce ya kasu gida-gida, kamar yadda babban malami Ibn al-Qayyim ya yi bayani cikin littafinsa Sahihu Kitabul Fawaid, cewa lallai ƙauracewa Alƙur'ani ya kasu gida-gida. Kaso na farko shine wato ƙauracewa sauraron Alƙur'ani ɗin da ƙauracewa karatunsa da kuma ba da hankali a lokacin da ake karanta shi. Tabbas a yau abin da zai baka mamaki, idan musulmi ya wuce a mota, ana tsammanin a ji karatun Alƙur'ani a motarsa, sai ka ji kiɗa na tashi rakatab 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 rakatab, rigijin rigijin. A motar musulmi kiɗa yana tashi. Idan ka zo kusa da gidan musulmi, madadin ka ji karatun Alƙur'ani sai ka ji kitikin kitikin kiɗa yana tashi. Wannan alama ce ta mutum ya yi sakaci wurin sauraron Alƙur'ani. Kamata ya yi tsakaninka da gidanka da wurin aikinka a ce ka iya karanta izu 1 zuwa izu 5, haka ya kamata. Kana mota kana karatu, in baka iya karantawa ba saurara, da mai karantawa da mai saurare ladansa ɗaya ba bambanci. So don haka wasu mutane sun ƙaurace wa sauraron Alƙur'ani da mai da hankali gare shi. Allah ta'ala ya yi umarni a cikin Suratul A'rafi aya ta 204. Allah ta'ala yake cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani fastami'u lahu, ku saurari karatun, wa ansitu kuma ku yi shiru. Abu biyu ne, saurare kuma ku natsu. Idan ana karanta Alqur'ani ku saurari Alqur'anin kuma ku yi shiru. Allah ta'ala ya ce idan kuka yi haka Allah zai ji tausayin ku ya muku rahama. Yin haka zai sa Allah ya tausaya muku. Yau abin da zai baka mamaki, inda ake musabakar Qur'ani, ana musabakar Qur'ani wasu na surutu. Musabakar Qur'ani, Ko a zo cewa wajen sauka Alƙur'ani wani ya tashi yana karanta Ƙur'ani, wani kuma yana ba da labari tun lokacin da yake yaro an yi kaza, bai tashi ba da labari ba sai lokacin da Allah ta'ala yake magana. Kaga wannan alama ce ta rashin mutunta Alƙur'ani da kuma rashin ladabi dangane da Alƙur'ani. To Allah ta'ala ya ba mu umarni cewa in ana karanta Alƙur'ani mu saurara mu yi shiru. To su kuma kafirai sai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku saurari wannan alqur'ani, walgau fihi, ku riƙa yin surutu, kuna wasa, kuna wargi a lokacin da ake karanta shi don ku kawo rudani. To yanzu ɗayan biyu, ko dai kai wa Allah biyayya ka saba wa kafirai, ko kuma kai wa kafirai biyayya ka saba wa Allah, sai ka zaɓi wanda kake so. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kada ku ba da baya ga Allah da manzansa a lokacin da suke kiranku. Sannan kar ku zamanto irin mutanen da suka ce mun ji mun yi biyayya, alhali ƙarya suke yi, ba su jin ba kuma ba su yi biyayya ba. Allah ta'ala ya ba mu labarin waɗancan kafirai waɗanda suka ce aiwa Alƙur'ani tawaye. A lokacin da suka yi wannan magana a matsayinsu na mutane, a matsayinsu na dangin manzan Allah, a matsayinsu na 'yan uwan manzan Allah, to lokacin da suka yi taurin kai, domin wannan aya ta sauka ne bayan zuwan manzan Allah garin Ɗa'ifa. Manzan Allah ya fara da'awarsa daga Makka, ya ga cewa lokaci ya yi da wannan da'awar za ta bar ƙwaryar garin Makka ta fita waje. Garin da ya fara zuwa shine Ɗa'ifa, a inda mutanen garin suka ƙi sauraron manzan Allah, suka sa wawayensu suka jefi manzan Allah, aka yi wa manzan Allah jina-jina a nan garin Ɗa'ifa. Bayan ya fito garin ya samu wani lambu mai sanyi-sanyi, manzan Allah ya shiga ciki don ya huta, ya samu ya jinya jikinsa kafin ya koma gida. A lokacin ne Allah ta'ala ya turo masa wata jama'a ta aljanu. Shine Allah ta'ala yake ba mu labarin cikin Suratul Ahqafi, wato aya ta 29 zuwa 32, ya ce wa israfana ilaika nafaran minal jinni. A lokacin da muka karkato zuwa gare ka wata jama'a ta aljanu, wanda wannan aljanu da suka zo kana karatun Qur'ani, yastami'una alqur'ana, aljanun nan suna sauraron karatun da kake yi. Falamma hadaruhu, a lokacin da suka zo inda ake karatun, qalu, sai aljanu suka ce wa juna an situ, kowa ya saurara. Lokacin da suka zo inda ake karatun sai suka ce a saurara. Ashe kaga ko waɗannan aljanu da ake ganin aljani ya fi mutum taurin kai, to aljani ya gano mahimmancin sauraren Ƙur'ani a lokacin da ake karatunsa. To shine Allah ta'ala ya ce falamma qudiya, lokacin da aka ƙare karatun Alƙur'ani, wallau ila qaumihim mundirin, sai suka koma zuwa ga jama'arsu suna masu wa'azi, suka koma ga jama'arsu suna masu gargaɗi, suna karantar da saƙon manzon Allah. Abinda ake nuna mana a nan shine a lokacin da mutane kuma dangi 'yan uwa na manzon Allah suka ji masa rauni, suka yi masa jina-jina, suka ƙi saurarensa, sai Allah ya turo aljanu suka saurare shi. A lokacin da mutane suka ƙi ba da haɗin kai game da yaɗa wannan Alƙur'ani, sai Allah ya kawo aljanu suka ɗauki saƙon suka je cikin 'yan uwansu suka ci gaba da yaɗawa. Me wannan zai gwada maka? Cewa a lokacin da muka ba da baya ga wannan kira na Allah, wannan kira na manzan Allah, to Allah zai watsi da mu ya kawo waɗanda za su karɓi wannan kira. Allah ka sa muna cikin wanda za mu karɓa. Allah ta'ala ya ba mu labarin wasu kiristoci na gaskiya, wato mabiya Annabi Isa na gaskiya, ba irin na yanzu ba. Allah ta'ala ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah na Alƙur'ani, tara a ayunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idanunsu na kwararar da hawaye, saboda shi Alƙur'ani kamar upgrade ne, ci gaba ne na wancan addinin, ba wai zuwa ya rushe shi ba, wato an sabunta ne. Duk abin da kaga ana yi a addinin can kaji musulunci ya hana, to yana da tsanani ne, musulunci sai ya sauƙaƙa. Kamar yadda aka hana su cin wani abinci, to sai aka ce mu an halatta mana mu ci. Sai aka ce to ku zo mu yi wannan addinin wanda yana halatta muku abubuwan da da an haramta muku. Ashe kaga me ake samu? Sauƙi ake samu da ci gaba. In dai Kirista na gaskiya ne ya ji ana karanta Alƙur'ani kuma ya san ma'anar shi, to hawaye yake yi. Kamar yadda Najashi ya sa aka karanta masa Suratu Maryam, Ana karatun yana hawaye, manyan malaman fada ana karanta Ƙur'ani suna hawaye saboda su da gaske suke yi. Don haka nan take Najashi ya ce wannan Alƙur'anin yana fitowa ne daga inda Annabi Isa yake karɓan saƙo. Nan take imani da Ƙur'ani. Bayan ya koma ga Allah, manzon Allah ya masa salatul ga'ib. Ashe kaga ita gaskiya idan mutum na da shirin karɓarta yana karɓarta a kowane lokaci. Allah ka sa mu karɓi gaskiya. Shi wannan Alƙur'ani shine mu'ujiza wanda take tabbatatta madawwamiya. Allah ta'ala ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ƙarya ba ta shigowa cikin Ƙur'ani ta gaba ko ta baya, ba yadda za a yi ƙarya ta shiga cikin Alƙur'ani. In dai Alƙur'ani ne, ko da harafi ɗaya ne na ƙarya a ciki, za a gane ba haka ba ne. Yau da zan fara karatun Alƙur'ani a cikin sallah, inda yake wawun in na sa fa'un, ku da kuke saurare na kun san ba daidai na ba. Idan babu alif na kawo alif ɗin na sa, ku da kuke ji na kun san ba daidai na ba. So wannan ya gwada maka mu'ujiza Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da yake haka. Idan ba Alƙur'ani ba, ba littafin da ake haddace shi. Don haka muka ƙalubalanta, idan akwai mahaddacin Bible guda ɗaya cikin Kirista, muna son ganin shi ya zo mu masa jarabawa. Idan akwai. Ba littafin da ake haddace shi yaro ƙarami ɗan shekara ƙasa da 10 ya haddace sai Alƙur'ani. Sai Alƙur'ani. Mu'ujiza ce. Aka ce menene mu'ujizan manzon Allah? Ya ce Alƙur'ani. Shine littafin da yake gagara batau, wanda Allah ya ce idan duniya ta isa ta yi irin Alƙur'ani, aka kasa. Allah ya ce na sauƙaƙa idan duniya ta isa ta zo da irin sura 10 na Alƙur'ani, aka kasa. Allah ya ce na sauƙaƙa a zo da sura ɗaya a cikin surin Alƙur'ani, ko da inna a tsaina kalkausar da ba ta da tsayi, Allah ya ce a zo da shi. Da aka kasa sai ce fa in lam taf'alu walan taf'alu. In dai yanzu ba ku yi ba, nan gaba ma ba za ku iya ba. Don haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wuta wanda Allah ya yi domin wa wanda wato makamashin wuta shine aljanu da mutane, wato abin nan, wato kafirai ko ya ce wato kudu hannasu wal hijara, mutane da ainihin duwatsu su ne makamashin wannan wuta. A wata aya Allah ya ce manzon Allah ya gaya mana la in ijtama'atil jinnu wal insu, inda aljanun duniya za su taru da mutane, kowa ya kawo nashi experience, ala an yi atu bi misli hadha alqur'ani, duk taron gaba ɗaya a zo da irin wannan qur'anin. Allah ya ce la ya atuna bi mislihi, wallahi ba za su iya zuwa da irinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ko da ɓangare na tagazawa ɓangare, ko da ɓangare na agazawa ɓangare, Allah ya ce wallahi ba za su iya ba. Kuma a gwada, kai an gwada an kasa, tunda an samu hatsabibai, annabi ya ba mu labari za a samu shaidanu su ce su ma annabawa ne. A inda suke faɗuwa warwas shine wurin zuwa da Qur'ani. Kamar yadda aka samu Musailamatul Kazzab, lokacin da ya ce shi ma annabi ne, aka samu sama da mutum 100,000 suna bin shi. A lokacin da ya zo wajen ɗan uwansa arne Amru ɗan As, ya karanta masa irin nashi Qur'anin da ya zo da shi. Sai shi wannan arne ɗan uwan shi ya ce kaga ni ba musulmi ba ne, kuma ba na bin Annabi Muhammad, amma inni a'lamu innaka kadhibun, ni a matsayina na ɗan uwanka arne na san wallahi ƙarya kake yi. A shi kenan ai. Dan uwansa ce a matsayina na ce wallahi na san ƙarya kake, don haka in kana da wani abu ka kawo. Shi ya tambaya ya ce ɗan tsakanin nan an wa manzon Allah wahayi? Sai aka ce eh, an saukan mashi wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati zuwa ƙarshe. Wai sai dan zauna jim yayi shiru, sai ya ce ni ma unzila alayya anifan mithlu, yanzu ni ma an saukan min da irinta. Sai ya ce karanta, sai ya kama kawowa a dibda'u madibda'u, kwado menene kwado, sai dai ka ɓata ruwa. Ya kawo maganganu da suka saba wa hankali, ya ce kai ka san wallahi ni na san ƙarya kake yi. A kaga shikenan. To wannan Alƙur'ani shine mu'ujizan da ya gagara. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton masu karanta shi. Kada ka kuskura a bakka a baya. Wasu na yin kuskure sai mutum ya ce ai shi bai iya karatu ba da yawa. Ba ka iya Fatiha ba, ai Ƙur'ani ne. Ba ka iya alamtar kaifa zuwa nasi ba, karatun sallah, ai Ƙur'ani ne. Ita maimaitawa. Manzon Allah ya yi sallar dare da aya ɗaya, sallar dare gaba ɗaya da aya guda. Don haka kar ka bari a bakka a baya wurin karanta Alƙur'ani. Babu damuwa ina ka karanta, Fatiha ce, Baƙara ce, ina ka karanta, duk Ƙur'ani Ƙur'ani ne.
Da haka manzo Allah ya ce Qur'ani zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton masu karanta shi. Manzo Allah ya ce ku karanta suratul Baqara da suratu Ali Imrana, ranar tashin alkiyama za su zo suna yin inuwa ga mai karanta su. Za su zo suna yin inuwa ga ma'abocin karanta su a duniya. Manzo Allah yake cewa ku yi ƙoƙari ku haddace suratul Baqara, domin haddace ta albarka ne, barinta kuma asara ne. Sai manzo Allah ya ce wala tastati'u hal batala, yan zaman kashe wando, yan fira a teburin mai shayi, yan fira a bakin tasha ba za su iya haddace suratul Baqara ba. Duk wanda ya sa fira gaban shi to shi da hadda Qur'ani sun yi faufau. Ashe kaga idan kana so ka haddace Qur'ani sai ka ɓoye kanka a masallaci, sai ka ɓoye kanka a makaranta, sai ka ɓoye kanka a ɗaki. Allah ka ba mu hadda Qur'ani. An samu hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce ku koyi alqur'anin nan daga gaggan mahaddata guda huɗu. Su ne Abdullahi dan Mas'udu da Salim Maula Abu Hudhaifa da Mu'azu dan Jabal da Ubayy ibn Ka'ab. To ku koyi karatun Qur'ani wurin waɗannan. Daga cikin su Abdullahi dan Mas'udu yake cewa babu wata aya guda a cikin Qur'ani face na san a daidai wurin da ta sauka, kuma na san akan me ta sauka. Duk Qur'ani kakaf aya 6,600 da ‘yan kai, ya ce babu aya guda a Qur'ani face na san daidai wurin da ta sauka, na san wurin, kuma na san akan me aya ta sauka. Amma duk da haka da na samu labarin wani mutumin da ya fi ni iya Qur'ani, za a iya hawa raƙumi a je inda yake, ce da na je. To kaji wanda ya san Qur'ani gaba ɗaya da inda Qur'anin ya sauka gaba ɗaya da ma'anarsa akan me ya sauka duk ya sani, amma yana so ya samu wanda ya fi shi kuma ya je ya koya. Mu kuma da ba mu san abin ba mun ki zuwa mu koya. Kuma wai inda wancan ya shiga wai fa can muke so mu shiga. Wani fa yana so ya shiga aljanna ne kawai da cewa Allah ya sa mu shiga aljanna amin. Tabbas Allah ya sa mu shiga aljanna amin, amma Allah bai ce mu yi aiki ba. Zai ce innal ladzina amanu, sai ce me wa amilu salihati. Kenan dole sai an yi me, sai an yi aiki. Domin ko a aljanna wani yana hango gidan wani kamar yadda kake hango wata, saboda aikinsu a duniya ba ɗaya ba ne. Wannan yana karatun Qur'ani, yana azumin nafila, yana sallar dare, yana kaza, wancan kuma yana holewa shi. Sun haɗu a aljanna amma dai babba babba ne kuma ƙarami ƙarami ne. Manzo sallallahu alaihi da aka shigar da shi aljanna ya ga wani irin gida tsakiyar aljanna, gidan na ya ɗauki hankalinsa. Wani irin gida na a zo a gani. Manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril ya ce wannan gidan wane ne? Mala'ika Jibril ya ce kaga wannan gida na wani matashi ne daga cikin matasan Qurayshawa. Manzo Allah ya ce kai, amma wannan gida ya kai gida, ko a aljanna gidan abun kallo ne. Manzo Allah ya ce ko ka gaya min matashin wane ne? Mala'ika Jibril ya ce wannan shine gidan Umar dan Khattabi. Kai kuma saboda batan basira kana gaba da Umar dan Khattabi saboda baka da rabo, saboda batan basira. Mutumin da aka ga gidan shi a aljanna, kai ba a ma san inda kake ba, ko a garin kila baka da gida, a duniyan ma baka da komi, walakantacce. Allah ta'ala ya sauwake. So da haka yan uwa, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce ta'ahadu hadha alqur'ana, ku rungumi wannan alqur'ani, ku riƙe shi da daraja, domin shi ne littafin da aka fi saurin mantawa fiye da yadda ka san raƙumi yana guduwa daga turkensa. Raƙumi idan ya tafi kiwo in baka je ka taro shi ba, gobe ma gabe yi. Shi haka yake kawai ga yanan sakaka. To shi alqur'ani sai annabi ya misali da shi, ya ce yadda ka san yana tafiya bai dawowa, haka alqur'ani yake. Allah ta'ala ya tsare mu. Hadisin Ad-Dufail dan wato dan Amir yake cewa lokacin yana aiki ƙarƙashin Umar dan Khattabi. Umar dan Khattabi ya sa shi gwamna a Makka. Yana rangadi sai ya gamu da shi, sai ce ya aka yi kabaro inda kake shugabanci ka zo yawo? Kamar ya za a ce wa gwamna ya aka yi kabaro state ɗinka ka taho Abuja yawo sharholiya, ko a gamu da shi a Dubai. Ya bar mutanensa cikin wahala tafi wani gari. Umar kawai sai ya ga gwamnan sai ce ya aka yi na ɗora maka amanar jama'a ga ka kana yawo? Sai ce eh to lallai ni ma na sanya wani ya duba su. Sai Umar ya ce kai kuma wa ka sa ya duba su? Sai ce na sanya musu Ibnu Abza. Sai Umar ya ji wani bakon suna, sai ya ce wane ne Ibnu Abza? Sai shi wannan gwamna ya ce wani bawa ne daga cikin bayinmu da muka yanta. Umar ya ce kai Balarabe za ka shugabantar ma bawa, ka san yadda Balarabe yake? Ya ce ƙwarai ko yana sani, domin shi wannan bawan shine qari'ul likitabillahi kuma alimun bil fara'idi, shine mahaddacin Qur'ani masanin gado. Ga wanda ya san addini ban ɗora jahili.
Ya ce a ka kyauta, in dai masanin Qur'ani ne, masanin shari'a, to ka kyauta. Kaga Alƙur'ani ya mai da bawa gwamna. Ana ganewa? Ya maida shi saman wa waɗanda ba su da Qur'ani, don ya gwada maka mahimmancin Qur'ani. Daga ƙarshe Umar ya ce na ji annabi yana cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah ya alƙawarin zai daga darajar wasu mutane da wannan alƙur'anin, wasu kuma Allah zai sauke darajar su ƙasa saboda ba alƙur'ani. Ya Allah, ka daga darajar mu da alƙur'ani. Wannan alƙur'ani shine manzo Allah ya ce ba za ku ɓace ba matuƙar kun yi riko da shi. Na bar muku abu biyu, Qur'ani da sunnan manzon Allah. A gurguje, wasu mutane sun ƙaurace wa imani da alƙur'ani, sun ƙaurace ma mai imani da alƙur'ani. A lokacin da ake karanta alƙur'ani, wanda yake bai addinin musulunci yana kuka ya karɓa, shi ko musulmi ana karatun alƙur'ani yana fira. Allah ta'ala ya shirye mu da shiryawarsa. Wasu kuma suna karanta ƙur'anin kuma sun yarda da shi, amma sun ƙaurace wa aiki da shi. Yau da za ka duba ƙur'ani, kaso 100 ba ma aiki da kaso 20. Shi yasa ka ga rayuwar mu cikin wahala. Ba ma aiki da kaso 20. Da da lokaci zan ba mu misalai da dama, ayoyin da kai ka ce ba mu aka saukan muwa ba, ga sunan da yawa, wanda doka ce a musulunci kada ka shiga gidan wani sai ka yi sallama, sai ka nemi izini. Wannan aya ce ta Alƙur'ani. A lokacin da za ga mutum tsakiyar gida, tiƙeƙen ƙato yana tsakiyar gida, sai ya ce salamu alaikum, tsakiyar gidan mutane. Wani ma zai shiga wai hujjarsa an saba da shi, gidan abokinsa ne. Wani ma ya kai ya zauna yana fira da matarka kafin ka dawo ofis, tun da kai ka ba shi dama. ‘Ya'yanka baligai, Alƙur'ani ya ce lokaci uku kar su shigan maka ɗakin ka, bedroom. Ƙur'ani ya faɗa haka ba. Lokacin bayan sallar asuba da bayan azahar da bayan sallar isha'i. Amma kaga galiban sai ga yaro ya faɗo. To lokacin da kai watsi da doka Alƙur'ani, wata ran sai ya zo ya faɗo ya same ka cikin wani karatun da baka so a ga kana yi, saboda baka bi Allah ba. Ana ganewa? Kai ne kai watsi. Duk abin da Allah ya hana ka, amfaninsa na dawowa gare ka ne, bai amfana Allah. Kai ne kake amfana. Tunda aka ce a bari lokutan, shi Allah da ya halicce ka, ya halitta maka sha'awa, ya halitta maka buƙata, ya san lokacin da sha'awar tafi kama ka, sai ya ce yaron da ya hankali, yarinya da ta hankali, a datse mata shigowa daga wannan lokacin. Me zai faru? Kai dai ka datse. A'a, to bari in bari in ga me zai faru. Ai ko za ka ga abin da zai faru, ko ka ce ma ana ganin abin da ke faruwa. Shi ma wannan yana nan. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Daga ciki Allah ta'ala ya ba mu labarin wasu mutane waɗanda suka yi watsi da Alƙur'ani, daga baya rayuwarsu ta juye. Idan yau muka yi watsi da Alƙur'ani, rayuwarmu za ta juye kamar yadda rayuwarsu ta juye. Akwai waɗanda suka wato ƙaurace wa hukunci da Alƙur'ani. Ko da saɓani ne ya faru aka ce a je wajen liman ya sulhu, sai ka ga mutum yana ƙyama, saboda shi liman Ƙur'ani zai karanta, shi kuma police station ana karɓan cin hanci. Ana ganewa? To da aka gara aje can, gara aje wani tsarin ɗagutu wanda ba shi Allah ya saukar ba. Duk wani hukunci kuma ka lura, abin da ka ƙi a nan wajen liman shi za a yi maka a can, kuma kana cewa thank you sir. Nan kuma ka ƙi ka saurari shugabannin addini ko mai unguwa, ka rena shi. Allah ta'ala ya ce baka ga irin waɗanda suna faɗa da baki suna raya sun yi imani da Allah da manzon Allah, idan hukunci ya same su sai su ɗauka su kai wurin ɗagutu, ɗauka suke su kai wurin ɗagutu. Shaiɗan yana so ya ɓatar da su ɓata mai girma. Daga ciki akwai waɗanda suka ƙaurace wa lura da ma'anar Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce littafi ne Alƙur'ani muka saukan, wato muka saukar zuwa gare ka, sai ya ce liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su lura da ayoyin Allah, su lura su mai da hankali, me yasa Allah ya faɗi kaza. Sai ce wal yatadhakkara ulul albab, ma'abota hankali su yi tunani. Wanda Allah ta'ala ya ce shin mutane bai kamata su yi tunani akan Alƙur'anin nan ba, wanda da Allah ta'ala wato da wannan Alƙur'ani daga wajen wani Allah yake, da mutane sun ga saɓani cikinsa daban-daban. So don haka wasu sun yi watsi da magani da Alƙur'ani, ba sa magani da Alƙur'ani. Ba ka da wani littafin da zai maka ya gyara rayuwarka kuma ya gyara lafiyarka kamar Alƙur'ani. Wani ya mai da Alƙur'ani sai an mai mutuwa ya tara mutane a karanta wa fidda'u. Kai da kanka kana cewa mutum kamar yana wuta za a fidda shi, wa za a fidda kuma wa ya ce ka fidda ne, wa ya sa ka? Alƙur'ani littafin aiki ne, ba littafin karatu an yi sabon gida ba, ba littafi ba ne na karatu in an yi mutuwa.
Hasali ma in an yi mutuwa ba a karanta Qur'ani biɗa ce, ba haka aka ce ayi ba. Shi wanda ya mutu da ya karanta Qur'ani, da Qur'ani ya masa amfani. Sannan da ya bada nasa taimako an gina makarantar Qur'ani, duk Qur'anin da aka karanta yana da lada. Amma dan kun tara mutane bayan mutuwarsa an sauke Qur'ani so 100 ko so 1000, ba amfanin da zai masa. Wanda ya karanta shi zai samu lada, amma ba wanda aka karanta mu ba, domin ba don haka aka saukar da Qur'ani ba. So da haka mu kiyaye. Wani sai ya gama yawon duniya ko ina bai samu lafiya ba, sai a ce a zo a yi na Qur'ani. Dama bai yarda da Qur'ani ba, ko an yi ba zai warke ba, saboda bai yarda da shi ba. Ya gama yawon duniya ne kafin ya dama Qur'ani. Alqur'ani magani ne. Allah ta'ala ya ce muna saukowa daga cikin Alqur'ani ma huwa shifa'un, abin da yake waraka, magani. A wata aya Allah ya ce shi Qur'ani ga masu imani wato hudan, shiriya ne, wa shifa, sannan kuma ainihin magani ne. Dan uwa, saboda yanayi insha Allah nan za mu tsaya. Mu kula da Alqur'ani, mu yi riko da Alqur'ani. Allah ta'ala ya sa Alqur'ani ya cece mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.